To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo, ga ni ga gurgu, wato dai gurgu dai kun san duk wanda ya ga wannan fuskar zai san gurgu, wanda ya yi tashi ya yi shuhura a ɓangaren a jihar Nijar, wato a ɓangaren kokawa. Amma kafin mu ce komai, gurgu, muna so ka yi wa masu saurare, ka gaya musu sunan.
To, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ni sunana Alhaji Hassan.
Na'am.
Kuma a ne a garin Tawa a Dale. Kuma da aka ihe ni, mun zo mu biyu. Da mun zo mu biyu, hannu guda guda Allah ya ba kowa. Da ni tawaina. Idan kun ga ɓangaren jikina, za ku sana hannu guda gare ni. Kuma na yi tasiri a ɓangare na kokowa na jihar Tawa. Idan ni ce mutum sai ya zan, sai ya zan, kuma Allah ne ya adda.
To gurgu, misali ka ce ka yi tasiri a ɓangaren kokowa, a ɓangaren harkar malinta ko a wani ɓangare?
Harkar na iska.
Na iska. Eh, wato gurgu kana amfani da iska kenan.
Kwarai.
To gurgu, a lokacin da ake wannan shahararriyar kokowa, waye gwaninka wanda ka riƙe shi, wanda yake tashi a harkar kokowa?
Na farin dai zan ce Muhammadu Idi. Shi ne ake ma komando. Na biyu Haruna Abdu, ko ya san shi. Na je a gaida su da shi, na zo da su da shi, kuma ya ɗauki takobi.
To gurgu, misali yanzu gashi mun ganka a jihar Kano, ka zo jihar Kano, kuma jihar Kano mun ga ba kokowa ake bai damba ake yi. Me ya baka sha'awa da zuwa jihar Kano gurin wato Mamman Bashir Ɗanliti gidan dambe?
Abin da ya kada wajen Mamman Bashir, saboda Mamman Bashir yaro na ne, kuma ƙanina ne, kuma ya riƙe na amana. Na ɗauki alƙawari zan zo gidan shi in ga ne aka dambe, kuma in ba ɗan dambe wanda ne da shi amana ya zama wani tasiri a duniya.
Wato yanzu ka ce a kamar yadda ka taimaka wa ɓangaren wato kokawa, yanzu kuma ka to ɓangaren dambe, wato a to mu ma da baya a lokacin Haruna Audu, lokacin da yake tashi a kokawa, an ce wai da doguwar ka yake amfani, ya wannan magana take?
Lalle idan kokowa ta kai minti 15, zan kawo doguwa kuma Haruna ya kada.
Wato kirawo ta ake yi ta shigo cikin fili, ko kuma tun daga baya kafin mutum ya shigo take zuwa?
Lalle idan kokowa ta ɓaci, kowa zai ganin zakara ya shigo a cikin wani, kuma zakara nan ba komi ne ba, ita ce ta zo.
Wato ita ce ta zo. To zakaran idan ya zo ɓacewa zai ko kuma kowa yana kallon sa?
Kowa zai kallon shi, amma zai ɓace, za a neme shi, kowa ya neme shi bai ganin shi. Kowa ta zo.
To yanzu misali gurgu, mun ga a yanzu za mu ce kamar a yara matasa masu yin kokawa kamar su Aibo Wasan da sauran matasa na ɓangaren Nijar. Yanzu doguwar ce ba ta amfani, yanzu baka tare da su ko yaya?
Isaka, Isaka.
Eh, Isiyaka, Isiyaka. Yanzu mun ga baka, kamar misali za mu ce baka tare da su, ko yanzu doguwar ta daina aiki?
Abin da ya sa 'yan kokowa suna da cin amana, ba su cin alkawari. A ɓangaren malamai, a ɓangaren bokaye, dan kokowa bai ci amana. Kuma dan kokowa ya sa Dauda a cikin rayuwar shi.
Na'am.
Minan Dauda, duk ɗan kokowa da zai nema asiri bai kamata ya zama mazinaci ba.
Eh.
Na ɗaya.
Wato in dai za ka yi kokowa ba dama mutum ya nemi mata ko ya wani abu.
Idan ka san kanka.
Eh.
Amma cikin 'yan kokowa a Nijar, na koma a yanzu, kowa ya sani, shekara 5 zuwa 4 ina tasiri ta Isaka Isaka.
Eh, Isaka Isaka. To gurgu, yanzu akwai masoyan ku da yawa 'yan garin Nijar wanda suke kallon mu a duniya, me za ka ce musu?
Abin da zan ce musu sai su yi fata alheri. Na zuwa Kano, kuma zan wuce Abuja saboda Sanata Aliyu Wamakko ya kire ni, zan zo wajen shi kuma mu gasa, mu hira mu da shi saboda masoyin kokowa ne.
Eh, to shi sanata ya gayyace ka ne ko zuwa za ka yi gurin sa?
Ya gayyace ni saboda a yanzu ma an tashi dambe ya kire ni ina nake.
To gurgu, yanzu ka yi amfani da doguwa wato a lokacin kokowa, yanzu a gidan dambe da ka zo, wani ɗan dambe ka samu ka ba wannan doguwa taka?
Wannan ɗan damben yaro ne kuma ban san shi ba, amma ya birge ni saboda ya gaida ni, kuma ya duka ya gaida ni. Amma ina ganin a gidan damben bugu guda yin mutum ya wadi.
Bugu guda?
Ya yi mutum ya wadi.
Wato kai a lokacin?
A yanzu, a yau kuma.
To wannan wanda ɗan dambe ne?
Ban.
Ban san sunan shi ba, amma yaro ne mai jin.
Eh, ko shine Ramadan?
Shine Ramadan.
Eh.
Kuma ya zo ya yi godiya.
To dukan da ya yi, wato da ka ce kafin ya shiga damban, kafin ya shiga damban ya zo ya same ka.
Ba za a gane shi ba. Lala, kuma ya gida ni. Amma bugun da yi dan abokin adawa shi bai ganin shi.
Bai ganin sa ya buge shi. To yanzu zaka ci gaba da zama a jihar Kano kana taimaka yan dambe ko kuma tafiya zaka?
Duk wanda ya ce in taimaka mai saboda Allah, zan iya taimaka mai saboda Allah, amma ba saboda kuɗi ba. Saboda ban ga abin da ɗan adam zai bani ɓangaren kuɗi ba.
Ah, wato kamar na ji ka ce baka ga abin da za a baka, ko da an baka kuɗin, gurgu, baka so?
Sai dai in sadaka da su.
To gurgu, gashi ka zo wato jihar Kano gurin Mamman Bashir Ɗanliti, duk da an san ka ce yaron ka ne kuma.
Ina son ka tambaye ni tarihi na Ɗan Liti.
Eh, to ya Ɗan Liti mun ji ya ɗan taɓa kokawa a baya, shi ma me zaka ce mana a ɓangaren sa?
Ɗan Liti ya yi suna a Niger. Saboda idan takarda ta gama ka Ɗan Liti, zuciya ka sai ta buga.
Na'am.
Ban ga ɗan kokowa ba a Niger wanda kokowa ta kama shi Ɗan Liti bai kace ba.
Muna hira ne.
Saboda mi idan ka aje kawa kana kai barawo ne, Ɗan Liti ya ka zama barawo. Na dai. Kuma Ɗan Liti yana aiki da abu biyu zuwa uku. Mine ne? Ɗan Liti na aiki da addu'a waye.
A lokacin da ya kokawa.
Da lokacin da ya kokawa. Addu'a waye ka aiki da ita. Na biyu, malamma. Na uku, bai da mori ba. Duk wanda ya ce ma Ɗan Liti ya iya, Ɗan Liti zai bashi.
To gurgu, a lokacin shi Ɗan Liti shi baka taimaka masa da doguwar?
Ina taimaka mai, amma kama yaro na ne, muna wasa, muna dariya, iya gani sai shi gudu ya ce doguwa ce.
Eh, wato in ya ganka.
Iya gani sai ya gudu ya ce doguwa ta zo.
Doguwa ta zo. To gabaki ɗaya ka zama doguwar ma kenan.
Haka ake cewa.
To gurgu, alhamdulillah, kamar yadda ka ɗan taɓa mana tarihin Ɗan Liti muka ji. A gurgu, yanzu a ƙarshe me zaka ce?
Abin da zan ce, ubangijin Allah wanda Allah ya yi suna a Kano, Allah ya kara mai daraja da addu'a uwaye, kuma duk mahasadin shi ubangijin Allah ya tozarta shi, makiyin shi kuma Allah ya haura shi fiskan shi.
To gurgu, mun gode, Allah saka. To masu kallon mu, ga dambe nan tsakanin Shagon Dada da Bahagon Inda. To. Ga damben nan, kayya, wallahi dai gashi nan a Shagon Dada fa, wallahi kai, Shagon Dada da kafa ya fara fita da gudu. Kai, Shagon Dada fa ya shigo ya fara fa wani wulakanci a dambe, wato yana kaucewa duka yanzu. Ayya, wallahi na gani Shagon Dada fa ya canja dambe. A Shagon Dada da kafa gashi nan, wallahi gashi da a dai damben nan. To ga wani damben na bayan fili fa. To ga dai damben nan an dawo. Ayya, gashi nan, wallahi ga dai damben nan. Ayya,